أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na risala da muke karantawa, wanda muke fata Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfani mai amfani wanda ke sauraron shi. A kuskure da yake faruwa a ciki muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki shi ya fiye muna shi, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wannan darasi na yau shine darasi na 18, wanda ya yi daidai da ranar Alhamis 4 ga watan Ramadan, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 9 ga watan 5 2019 miladiya. A inda za mu tashi insha Allah muna cikin maganan lokutan sallah. Wa waqtu salati al'atmati, lokacin sallar isha'i, al'atama isha'i kenan. Sai ce wa hiya salatul isha'i, ita ce sallar isha, ana ce mata salatul isha'i, ana ce mata salatul atama. Wa hadha al-ism, wannan suna aula biha, shi ya dacewa da ita, wato wannan salatul isha'i ya dacewa da ita da wancan suna na al'atama. Yace wa hadha al-ismu aula biha, wannan suna ya dacewa da ita, al-isha'u kenan, salatul isha. Lokacin ta gaibubatu shafaqi, bacewan shafaqi. Wa shafaqu, abin da ake ce ma shafaqi, al-humratu baqiya fil maghribi, jaja ɗin nan da ke yin saura yamma, min baqaya shu'a'i shamsi, na sauran fatsi-fatsin rana. Idan rana ta faɗi to sai yamma ta zama shawur, ta yi fatsi-fatsi. Fa'iza lam yabqa fil maghribi sufuratun wala umra. Fa'iza lam yabqa fil maghribi, idan ya zan yamma komi bai yi saura ba, lam yabqa fil maghribi sufuratun, wani wato masara masara bai yi saura ba yamma bayan haɗuwar rana, wala umra ko wani sha, faqad wajaba alwaqtu, to haƙiƙa lokaci ya wajaba kenan, dakhala alwaqtu. Idan rana ta faɗi, bayan ta faɗi ana ganin yamma ta yi shawur, ta yi hau, ta yi sha, bayan shan nan sai ya koma masara masara, sannan ya yi haske sai ya ɓace. To wannan lokaci da ake iya gani sha yamma bayan faɗuwar rana ko bayan shan ya rage wurin abin siffa sai ta koma wato masara masara, a wannan lokaci duka lokacin isha'i bai shiga ba. Sai inda wannan sha ya ɓace, masara masaran ya ɓace, to yanzu lokacin isha'i na farko ya shiga. Wala yunzuru ilal bayadi fil maghribi, bayan shan ya ɓace, ɗoro-ɗoro zai yi saura, shi ma in ya ɓace masara masara na wato yanayin wato kala haka ko kulayar, to shi ma in ya ɓace a ƙarshe sai ya zama fari, sai haske ya kasance. Bayan ɗoro-ɗoron ya wuce sai haske ya kasance. To wannan haske hasken ba a kallo zuwa gare shi. Fa zalika laha waqtun, wannan lokaci ne nata, ta riga ta shigo kenan. Ila sulusul laili, har zuwa ɗaya bisa uku na dare, mimman yuridu ta'khiraha, ga wanda ke son jinkirta ita sallah ɗin ta isha'i, li shugulin, saboda wata buƙata tashi, au uzurin, ko wani uzuri wanda ya riƙe shi bai yi ba, to har zuwa ɗaya bisa uku na dare duk lokacin ta ne mukhtari. Wal mubadaratu biha, amma ayi gaugawa a yi ta da lokacin ta ya shiga, aula, shi yahi, in ji malam mai risala. Wala ba'asa, babu laihi, an yu'akhkhiraha, a jinkirta ita sallar isha'i, wato an yu'akhkhiraha ahlul masajidi qalilan, ba laihi, wala ba'asa, ba laihi, an yu'akhkhiraha ahlul masajidi, masu masallatai su jinkirta ta qalilan kaɗan, saboda me? Lishtima'in nasi, saboda mutane su taru, a dan jinkirta har mutane su taru, saboda ana son yawan mutane cikin sallah.
Duk lokacin da mutane suke ƙaruwa ga sallah tana ƙara lada. Daga mutum biyu jam'i ya fara har zuwa mutum uku zuwa ko mutum nawa, mutane na ƙara yawa, ladan na ƙara yawa. Na'am. Wa yukrahu an-nawmu qablaha, an karhanta kwana, wato mutum ya kwanta yayi barci kahin yayi sallar isha'i, makaruhi ne mutum yayi kwana bai sallar isha'i ba. Wal hadisu li ghairi shugulin ba'daha, sannan kuma makaruhi ne bayan sallar isha'i mutane su zamna su yi ta hira in dai ba wata buƙata ke da kwai ba. Nan wannan babe na bayanin lokuta ya ƙare. Babin da ke biyo shine babun fil adhani wal iqama. Kenan haza babun, wannan wani babe ne ya zo zai muna bayani fil adhani a cikin kiran sallah wal iqamati da iqama. Wal adhanu wajibun, kiran sallah wajibi ne fil masajid a cikin masallatai, wal jama'atir ratiba da wuraren da jama'a ke taruwa. Ko da babu masallaci, wuri ne wanda jama'a na taruwa, in lokacin sallah suna iya su yi sallah wurin, to ana iya a yi kira sallah. Sannan masallacin nan na jama'a ne ko ba na jama'a ba, in dai lokacin sallah ya a kira sallah don a sanar da mutane su zo a yi sallah, sanar da mutane cewa lokacin sallah ya shiga. Fa amma rajulu fi khasati nafsihi, amma mutum keɓance kanshi, mutum shi kaɗai, fa in azzana, in ya yi kiran sallah fa hasanun, ya kyautata. Wala budda lahu, amma ba makawa gare shi min al-iqamati daga yin kama. Mutum ko shi kadai zai sallah ko gada shi ne kake tahiya, in lokacin sallah yayi yana da kyau ka tsaya ka kira sallah, wato ka kira sallah sannan ka yi sallah. Saboda idan ana kiran sallah shi ɗan yana gudu ya yi nisa, sannan kuma duk abin da ya ji sautin nan naka na kiran sallah, kamar da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai yi ma shaida ranar kiyama. Saboda haka ko kai kadai ne ko tahiya kake ga daji in lokacin sallah yayi, to in ka tsaya ka kira kai sallah, an so haka na abu ne mai kyau. Amma ita iqama, mala ce wala budda lahu min al iqama, ba makawa gare shi ga yin iqama shi mutum idan zai sallah ko da shi ɗaya ne. Malam mai risala ya ce wa ammal mar'atu, amma mace fa in aqamat, idan ta yi iqama za ta sallah, idan ta yi iqama fa hasanun, to ta kyautata.
صل على محمد.
Wa illa, in ba ta yi iqama ba, fala haraja, babu laihi. To a wannan abin da mai risala ya ce kenan, amma ta yi iqama shi ya fi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, wannan umarni ya game maza da mata, bai ware maza kawai ba. Mala ce wala yu'azzinu li salatin, ba a yin kiran sallah ga wata sallah qabla waqtiha, kahin shigar lokacinta, illa subha, sai sallah asuba. Sallah asuba ce kawai ake iya yi mata kira kahin shigar lokacinta. Bayan ita kowace sallah ba za a kira ba sai lokacinta ya shiga sannan a yi kira. Fala ba sa babu laihi an yu'azzina laha, a yi mata kira ita sallah asuba fi sulusul akhiri, a cikin kashi ɗaya cikin shida na dare da ya yi saura. Dare an kasa shi kashi shidda, kashi ɗaya na ƙarshe babu laihi a yi kira cikin shi kahin shigan lokacin sallah, domin a faɗakar da mutane cewa lokacin sallah ya kusa, su tayi su kimtsa, wanda a kwana ya tashi, wanda ke da wata buƙata ta zai yi wanka ko abin da ya kama da haka nan dai mutum ya kimtsa kafin lokacin sallah ya shigo. Shine ce fala ba sa babu lahi an yu'azzina laha, a yi mata kira fi sulusul akhir, a cikin 1/6 na dare na ƙarshe, min laili na dare. Wal azanu, abin da ake ce ma kiran sallah gashi kamar haka: Allahu akbar, Allahu akbar. Za ka gara ra'un ɗin nan kowace ra gomma ke gare ta, amma baka ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, a'a, sai ka ɗaure su wajen karantawa. Allahu akbar, Allahu akbar. Kenan ra'un ta farko in za ka game kabarbarin sai ka barta ta mata Allahu akbar, Allahu akbar, ka ɗaure ta ƙarshe. In kuma za ka rarraba su, Allahu akbar, Allahu akbar, kowace ka ɗaure ta. In za ka faɗe su tare, ra'un ta farko ka barta da bammata, ta biyu ka ɗaure ta. Ashhadu an la ilaha illallah. Za ga illallahu ne, amma ba za ka ce illallahu ba, sai ka ɗaure ha'un. Sannan ashhadu in nan ba ka ce ashhadu, da ka ja alif to shi kenan ka mai da abin ya koma tambaya. Maimakon ka ce ashhadu Allah ilaha illallah, na shaida lalle ba abin bauta ma da gaskiya bautar ta amfani wanda ya yi ta sai Allah. Amma da ka sha alif hamzan nan ta farko ya koma tambaya, kana tambaya eske ya kamata in shaida cewa ba abin bauta ma da gaskiya sai Allah, kenan abin ya lalace. Maimakon tabbatarwa ya koma tambaya. Allah ya tsare mu. Na'am. Ashhadu an la ilaha illallah. Wato haɗin nan kuma la ilaha kar ka ja shi ko kaɗan, kar ka ce ashhadu an la ilaha, kuma kada ka yi mai waƙahi ashhadu an la ilaha sannan ka ce illallah, duka ba a faɗin haka nan. Ashhadu an la ilaha illallah, ka ɗaure ha'un, kada ka yi mai bamma, bamma ce rubuce amma ɗaure shi za ka yi. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, wato ashhadu anna muhammadar ra dalun, wato sai ka yi idigamin shi cikin ra'un. Kada ka ce ashhadu anna muhammadan sannan ka ce rasulullah, kuma kar ka ce Rasulallah, lamun ɗin nan kai mata dhamma kamar yadda take rubuce. Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahu ɗin nan wasalin shi ƙasa yake, rasulullahi, amma baka ta rasulullahi, sai ka ɗaure shi, rasulullah ka ɗaure shi. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka ɗaure ha'un. Wato ina mai shaida cewa lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kenan addinin da tun da ka shaida shi manzon Allah ne, ba za ka yi addini ba sai da abin da ya zo da shi, ba za ka tsagi taka hanya ba. Malam mai risala ce summa turajji'u bi arfa'a min sautika, sannan ka maimaita wannan ashhadu an la ilaha illallah da ashhadu anna muhammadar rasulullah da sautin ka mafi ɗaukaka, awwala marra, mai ɗaukaka fiye da yadda ka faɗa da farko. Fatukarriru tashahhuda, ka karrara ka maimaita shaida ɗin nan da ka yi na la ilaha illallah da muhammadur rasulullah. Fataqulu, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin bauta ma bautar ta amfani wanda ya yi ta sai Allah shi kaɗai. Akwai abubuwan bauta na shirme wanda ake bauta ma, amma bautar ba ta amfanin wanda ya yi ta, sai wanda ya bauta ma Allah shine bautar da ya yi za ta amfane shi. Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na'am. Hayya ala salah. Nan za a ga hayya ala salati, amma ba za ka ce salati ba, sai ka ɗaure kuma ka mai da wannan ta'un, ta'ul marbuɗa, ka ɗaure ta ka mai da shi ha'un. Kenan hayya ala salah, ka ɗaure shi kamar ka ɗaure ha'un, ba za ka ce hayya ala salati, in ka faɗi haka nan ka ɓata. Hayya ala salah, ka ɗaure ta'un, ka mai da shi ha'un ka ɗaure. Hayya ala salah, sannan hayya alal falah. Kenan hayya ala salah, ku yo gaugawa zuwa ga sallah. Hayya alal falah, sai shi kuma ha'un ɗin nan wasali gare, kasara gare, amma ka ɗaure shi ƙarshe, kai mai sukun. Kenan ku yo gaugawa zuwa ga samun tsira. Hayya alal falah, kada ka ce hayya alal falahi, hayya alal falah, ka ɗaure wannan ha'un. Fa in kunta fi nida'i subhi, idan ka kasance cikin kiran sallar asuba ne, zitta ha huna, A nan sai ka ƙara ka ce as-salatu khairun minan nawm. Wato sallah fa ta hi kwana, saboda ka ku bar kwana ku taso ku taho zuwa ga sallah. Ka sake maimaita shi, as-salatu khairun minan nawm. Sallah fa ta hi kwana, ku bar kwana ku taho ayi sallah tare da ku. La taqul zalika, ba za ka faɗi wannan as-salatu khairun minan nawm ba fi gairi nida'i subhi, in dai ba cikin kiran sallan asuba ba. Duk kiran sallan da ba kiran sallan asuba ba ne, to ba za ka faɗi wannan as-salatu khairun minan nawm ba. Allahu akbar, Allahu akbar, kamar yadda ka faɗa da farko, in za ka faɗe su kulle da juna, ra'un ta farko ka bar ta ka yi mata ta kamar yadda take ta mata, ra'un ta ƙarshe ka ɗaure. In ko za ka rarraba su, kowace ra'un ka yi mata sukuni. Allahu akbar, Allahu akbar, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, yadda ka yi daidai ne. La ilaha illallah, ita la ilaha illallah sai ka faɗe ta marratan wahidatan, so guda. Na za mu dakata, muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, ya amfani wasu suka saurara. Kurakuran da mun kai a ciki na ƙarancin ilimi, muna fata Allah shi yafe muna shi, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.